Da sauraronmu, kamar yadda kuke ji kuke gani, kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin kwastomomin wannan kamfani kuma ɗaya daga cikin daraktocin wannan kamfani na Italco. Wannan shago yana da mazauni a Tudun Wada, dabra da masallacin Tudun Wada, Gusau, jihar Zamfara. Kuma inda za mu ci gaba da kawo maku wannan shirarruwa na Kasuwa Gidan Albarka. Kuma kamar yadda kuke gani, katafaren shago ne wanda ya shahara game da sai da kayayyaki abin da ya shafi harkar interior. Malam Junaidu, kasancewa kana ɗaya daga cikin wayanda suke saye da sayarwa kuma suke zuwa suna sa ma ofisosa, gidaje da dai sauransu. Ko menene ake sayarwa a wannan wuri?
To, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah na buɗe wannan kamfani wanda ko da ma akwai shi, ko da ma akwai shi rassa daban-daban, akwai shi irin Kaduna, Kano, Abuja. Sannan don mu misali mu masu saye muna zuwa masu saya, mu muna jin daɗin buɗe irin wannan kamfani saboda muna samun sauƙi. In ka tashi ka biya kuɗin mota ka je Kano, ka yi ɓata lokacin ka, ka yi awa 5 zuwa awa 5 dawowa, ga kuɗin abincin sauransu. Amma idan ka tsaya na a wannan kamfani, za ka samu sauƙin da ba za ka samu idan ka je can ba. Har kowa kowa sauƙi ya kaso. To, wannan kamfani akwai shirye-shirye daban-daban, akwai shi nan a bakin tsofar kasuwa, sannan gashi nan an buɗe wannan. Idan kun diba wannan advert, za ku diba akwai kayan furnitures na gidaje haka na office, sannan akwai kalolin carpet na office na gidaje, akwai wannan carpet da sunan, sannan akwai center carpet na masallaci da sauransu, akwai ire-iren kayan kitchen na zamani, sannan akwai kuma blanket, sannan akwai kuma irin zannon gadaje da sauransu, akwai kalolin latex na kayan kitchen na zamani da kuma kayan toilet na zamani da kuma labulai na zamani na office. Komi ya ƙunshi wannan tafi da gidanka ne. Sannan ana ba su kan farashi mai rahusa. Sannan duk abu zaka zo yana tafiya da zamani ne, har abun step upstairs nan na gidan sama da sauransu. Duk abin kasa ana sa gidaje haka, ƙawata gidaje, to komi idan ka zo da za su same shi kuma sauƙi da rahusa kuma na zamani wanda ake magana.
To, wannan shago yana mazauni a ina kenan?
Wannan shago a mazaunin shi na opposite na masallacin Tudun Wada. Wannan muna opposite da shagon Alhaji Balan Bayes mai sai da mashina. Sannan hannun riga da ma'aikata Ministry for Religious Affairs, makwabta da Internal Revenue. Nan kuma a hannun hagu mu muna makwabta da gidan waya, post office da dai sauransu.
To, wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni, kamfuna, 'yan kasuwa da officers?
To, ni kiran da zan yi a nan ga masu kamfanona, don su samu karɓuwa irin kamfani ya samu karɓuwa, ya kamata su riƙa sakin kayan su da sauƙi da rahusa. To, sakin kaya da sauƙi da rahusa shi ke sa mutum ya samu customers. Ba wai ka tsaurara abu ba, ka sai shi da kasuwanci. Ba ka sau ka aje ba, ka sa dogon riba shine za a baka da shi. Amma idan ka sau komi kankantar riba, an ce kaɗan mai albarka ya he mai mara albarka, ko ba haka ba? To, mun shaida, mun tabbata shi wannan kamfani Allah ya albarkace shi tun ba yanzu ba, saboda akwai rassa daban-daban, akwai shi tsohon kasuwa, sannan ga shi wannan shi a babban abin ga branch, sannan muna shi a Kaduna, a Kano, Abuja da sauransu. To, saboda haka muna kira da muna yi kuwa ga 'yan kasuwa da kuma masu irin wannan sana'o'i, furnitures ne, masu sa curtains ne na office na gidaje, su garzayo su zo nan office ɗin Italco da ke mazannin shi a kenan opposite masallacin Tudun Wada. Muna daura da ofisin Balan Bayes inda ake sayar da babura a garin Gusau.
To, muna godiya.